Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, kafin mu shiga kai tsaye cikin sharshin shirin namu na Labarina, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka taho ma da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yau ma za ku ji mu ɗauke da sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka Al'amin Mai Nasara yana cikin wani mawuyacin hali, ko kuma dai in ce yana tsaka mai wuya, inda a yanzu haka babu shakka ba shi babu zaman lafiya a yanzu, inda daga zuwan mahaifiyar Dr. Asiya cikin wannan gida haka ma abin ya ƙara taɓarɓarewa, kamar dai yadda mahaifiyar Maryam take ta alwashin cewa sai ya sake ta, sai ya saki wato 'yar tata Maryam, inda a yanzu haka ya shirya tsab ganin cewa dole sai ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa mahaifiyar Maryam, inda ya ɗaukar wa mahaifiyar Maryam alƙawarin cewa tabbas zai saki Maryam da kuma inda ba zai ƙara ganinta ba, inda a lokacin mahaifiyar Maryam ta ji daɗi a ranta, duk da dai tana kwance a cikin gadon asibiti ko kuma da irin halin da ta tsinci kanta. Wannan abu ya yi matuƙar faranta wa mahaifiyar Maryam rai, inda ana cikin wannan hali ne dai katsam sai ga mahaifiyar Dr. Asiya ta shigo wannan gida, inda mahaifiyar Dr. Asiya tana matuƙar son Yaya Mujahid a lokacin da yake son Dr. Asiya, amma a yanzu haka a lokacin da aka yi auren Dr. Asiya da Al'amin Mai Nasara, inda mahaifiyar Dr. Asiya ba ta cikin sukuni kwata-kwata, inda a yanzu haka dai mahaifiyar Dr. Asiya ta zo gidan Al'amin da gaske da kuma zunzurutun fushi da nadamar haɗa wannan aure da ta yi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yanzu haka dai mahaifiyar Dr. Asiya ta zo ita ma da batu iri ɗaya da na mahaifiyar Maryam, inda mahaifiyar Dr. Asiya take furtawa Al'amin da bakinta akan cewa ya daure ya saki Dr. Asiya, inda a yanzu haka dai idan ya saki Dr. Asiya zai zauna ne shi kaɗai ba tare da mata ba, inda shi kuma abubuwan da baya so kenan hakan ta kasance a tattare da shi. To a yanzu masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen tasha tamu ta Duniyar Labarai? Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da a shirye muke da mu karɓi comment ɗinku da kuma ra'ayoyinku game da abubuwan da suka shafi Labarina. Shin me za ku iya cewa game da wannan season ɗin?